Shekara 28, yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa Jikamshi, Jikamshin amma ta ƙaramar hukumar Rimi, wani ƙauye ne. Kuma an kama shi da laifin bugawa wani bawan Allah waya, Abdulsalam Hassan, ɗan sabon garin Baya Jidda da ke ƙaramar hukumar Bindawa, inda ya nemi ya bashi kuɗin fansa naira 200,000 ko kuma ya sa a zo a yi garkuwa da shi. Ya razana shi sosai matuƙa gaya, wanda ta kai har bawan Allah na ya tura masa da akawun number inda zai sa kuɗin. Daga bisani jami'anmu suka gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Ba musu yake yi ba, zai yi bayani da kansa. Ya sunanka?
Jamilu Sa'idu.
Jamilu?
Sa'idu.
Jamilu Sa'idu.
Eh.
Shekara ka nawa?
28.
A ina kake da zama?
Rimi Jikamshi.
Rimi a Jikamshi.
Eh.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, ana zargin ka da yin ƙoƙarin sace wani bawan Allah kai garkuwa da shi domin neman kuɗin fansa. Me za ka ce?
Eh to, ni abin da zan ce na farko dai, na san wannan ƙaddara ce kaina. Na farko kenan. Sabida a rayuwata duniya ban taɓa kasancewa cikin irin wannan halin ba in ba da wannan jarabtar ta same ni ba.
Me kai masa?
Na kamar yadda na gaya ma jami'an tsaro 'yan sanda. Na gaya musu ga halin da ke tattare da ni, kasuwa ce nake yi aka biyo ni.
Me kai ba maganar kasuwa ba. Me kai ya aka yi?
Na kirawo shi ne ya bani kuɗi naira dubu ɗari biyu.
Dama ka san shi ne?
Eh, na san shi, muna kasuwar masara da shi.
To.
Na kira shi ne ya bani kuɗi 200,000, to ba a samu 200,000, ya ce he 100,000. Wace rana zai turo mai? Ya ce ran Laraba.
Bashi ne kuɗin?
A'a.
Me kai masa, ya ka ce masa?
Ya ce min bashi ne, na ce a'a, na kira ka ne da niyyar in baka bani wannan 100,000 ba zan ɗauke ka.
Ka kai mai da shi, ka kai shi ina?
A'a, ba mu magana zan kai shi wani wuri ba, na ce dai zan ɗauke shi.
A matsayin me?
A matsayin sata.
Za ka sace shi?
Eh, haka muka yi da shi.
To ai bacin wannan ka gaya min cewa akwai wani ma sata da aka yi a wani gari ne?
Sannan na gaya mai cewar wata rana za mu ta caranci ni da mahaifina, ya taɓa bani labarin cewar an yi ma abokan shi.
Yauwa. A'a, ba haka ka gaya mishi ba. Yadda dai ka gaya mishi za ka faɗa.
Na gaya mai cewar an yi wata sata a Bankami. To akwai ni ciki. To amma mi ni na yi dai kawai zan ce, amma mi ina da shaidojin cewar na ba ni ne ba, kawai na gaya mai wannan magana don ya tsorata.
Manta da wannan, abin da ka gaya mishi za ka faɗa mana.
Na gaya mai mu muka yi.
Cewa me?
Na cewar mu muka yi wannan satar Bankami.
A garin ina?
Bankami.
Me aka yi a garin?
An saci kuɗi ne.
Da me da me aka sata?
Kuɗi ne da kayayyaki na sabuli da man shafa.
Sai ka ce masa haka ku kuka yi don ka razana shi?
Eh.
To. To yanzu me za ka ce? Ka san laifin ka kirawo mutum a waya ka ce tura maka kuɗi?
Sabida Allah ban sani ba, sabida ban taɓa riskar kaina cikin wannan matsalar ba.
A'a, ba ka san cewa yunƙuri ko kuma sata da garkuwa da mutum babban laifi ba ne a dokokin ƙasa?
Eh, na san cewar laifi ne, amma ban san ya ta'azzara haka ba.
Ba a jihar Katsina kake ba?
Na san. A jihar Katsina nake.
Yanzu ba ka san cewa a jihar Katsina laifin sata da garkuwa da mutane ya zama ruwan dare ba?
Eh, na sani.
To kuma me yasa ka aikata?
Wannan ita ce ƙaddara a kaina kawai.
Ka san cewa a dokar jihar Katsina da mai girma gwamna ya sa hannu cewa duk wanda aka kama da laifi na sata da garkuwa da mutane a ɗaure masa hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai.
To wallahi wannan ban taɓa jin shi ba, amma dai gashi yanzu na ji a bakinka.
Kuma ka je ka aikata? To shi kenan, ka je ka zauna.